Hujja na kan cewa kambun baka gaskiya ne. Hadisi na farko da muka karanta cewa Annabi ya faɗa cewa lallai kambun baka gaskiya ne. Hadisi na biyu kuma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa da a ce akwai wani abu wanda zai iya rigan ƙaddara, ma'ana wani abu da yake gaba da ƙaddara wanda ya fi ƙaddara, to da kambun baka ne. Ma'ana inda akwai wani abu wanda zai iya kau da ƙaddara ya faru, to kambun baka ne. Ma'ana Annabi yana so ya nuna mana girman shi da kuma yanda yake tasiri kai tsaye, wato ainihin a cikin jikin ɗan adam ko a dukiyarsa ko kuma a iyalin shi. Akwai hadisi na Suhail wanda hadisin ai ma'arufi ne, kowa ya san shi, cewa lallai Suhail wata rana yana wanka a rafi ko kuma yana wanka a wani waje da ake yin wanka. Sai wani sahabi da ake kira Amir wato ainihin ya zo gittawa, sai ya kalle shi ya ce, "Kai, amma dai ban taɓa ganin wato ainihin mutum mai kyakkyawan jiki irin wannan ba. Wannan jiki nashi mai kyau, kai ka ce macen da take wato ainihin katange jikinta ne, wadda ba ta bari a ga jikinta." Take yanke sai Suhail ya faɗi, sai kama rashin lafiya. Sai aka zo ma Annabi da wannan labarin. Annabi sai ya fushi ya ce, "Ɗayanku ya kashe ɗan uwan shi? Shin ɗayanku ya yi buri ko kuma ɗayanku ya yi fatan ya kashe ɗan uwan shi?" Ma'ana da wannan kambun baka a nan kaga tasiri, wato ainihin dalili ko kuma hujja da take nuna cewa lallai kambun baka yana kisa. Ga hadisin Suhail wanda ya nuna cewa ya faɗi kai tsaye. Wannan ma dalili ne akan cewa wato ainihin kambun baka yana tasiri. Wa'innan hadisai kenan. Akwai maganganun malamai da yawa irin su Ibn Hajar da Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma Imam Nawawi. Imam Nawawi yana faɗa cewa lallai duk ahlus sunna sun tafi akan cewa kambun baka gaskiya ne, ba ko shakka. Haka Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yana faɗa cewa lallai kambun baka wata kibiya ne ko kuma wani mashi ne da yake fitowa daga zuciyar wanda ya ƙullaci wannan abin zuwa ga mutumin da aka yi mahassada, kai tsaye ya kama shi ko kuma ya kaɗe shi. Waɗannan dalilai wato dalilai ne da suke nuna cewa lallai kambun baka gaskiya ne. To sai dai tambihi a nan shine mutane su lura, kamar yadda na faɗa a farko cewa kambun baka yana da alaƙa ko kuma yana kamanceceniya da maita. Kamar yadda a musulunci, musulunci bai san maita ba, musulunci bai san wani abu da ake cewa maita ba, domin bai yi magana a kanta ba. Daga baya wanda wasu masu bincike suna ganin cewa Afirka ne ma ake samun wannan mummunan illa ta maita, domin ita maita tsafi ne, tsafi ne ake yi a kashe mutum. Ya danganta da wato kowanne akwai method da yake bi wajen yin tsafin shi na maita, akwai hanyar da yake bi wajen kashe abin da ya nufa ko abin da ya ƙullata. Sai dai shi mai kambun baka ko kusa ba haka ba ne, ba maita ba ne, ba kuma wani abu ya ci ba, ba kuma wani abu ya sha ba, ba kuma wani asiri ya yi ma kanshi ba. A'a, haka Allah ya halicce shi tare da cewa bai sani ba. Shi yasa Annabi tsira da amincin Allah ko kuma sunna Annabi ta koya mana cewa duk lokacin da ka ga abin da ya burge ka, to ka ce masha Allah, Allahumma barik, wato ka yi addu'a mai kyau, kar ka yi mugun nufi, domin ba a sani ba ko kuma kai ma baka sani ba, tana iya kai ma kana da wannan kambun bakan da ka yi magana akan abu sai ga abu ya faru ya lalace. To akwai alamomi waɗanda malamai suka kawo waɗanda suke nuna cewa lallai kambun baka ya kama mutum. Bayan mun tabbatar da cewa kambun baka gaskiya ne, to akwai alamun da suke nuna cewa lallai kambun baka ko kuma alamu da za su faru da kai wanda suke nuna cewa kambun baka ya kama ka. Wato malamai irin su Ibn Hajar kamar yadda na faɗa, da Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma Imam Nawawi da wasu malamai makamantansu sun yi kawo dalilai da kuma hujjoji masu ƙarfi da suke nuna cewa akwai wasu alamomi waɗanda suke faruwa.